Manzan Allah sallama ya hana hura abinci, ya kuma hana hura abin sha. Ka ɗauko loma yana da zafi, sai ka hura saboda ya sanyi kafin ka ci. Ka ɗauko abin sha za ka sha, yana da zafi, sai ka hura shayi ko ka hura kunu ko koko kafin ka sha. To bari ku ji abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, hadisin Tirmidhi da Abu Dawud daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare yarda gare su, kuma hadisi ne wanda yake sahihi ne, in ji Albani a cikin Sahihul Jami'i Sagir. Ya ce naha an yutanaffasa fil ina aw yunfakha fi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana numfashi a cikin abin sha ko abinci, kuma ya hana yin busa ko hurawa a cikinsa. Al-Imam Shaukani a cikin Nailul Autar wajen sharhin wannan hadisi ya ce wa kaza la yunfakhu fil ina'i litabridi at-ta'am al-har. Yace wannan hadisin ya nuna cewa don abinci yana da zafi ba za ka hura ba wai don yayi sanyi. Bal yasbiru ila an yabrud. Mutum zai haƙura ne ya jira har sai abincin nan ya yi sanyi da kansa ko abin shan nan ya yi sanyi da kansa. Wala ya'kuluhu harran, kuma kar mutum ya ci abinci da zafi, kar mutum ya ci abinci da zafi. Fa innal barakata tadhhabu minhu, domin abinci mai zafi ba albarka a ciki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sharabu ahli nar, kuma ai shine abin shan yan wuta, abu mai zafi. Don haka ka bar shi ya sanyi kafin ka ci. An gane ko? Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, yake cewa wan nafhu ashaddu min at-tanaffus, kai hura abinci ma yafi tsanani sama da yin numfashi a ciki. Wannan maganganu da malamai suka faɗa na sharhin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dace da bincike na zamani a ilimin kimiyya da kuma ilimin likitanci. Wannan shine fa'ida ta 10. Likitoci na zamani sun yi bincike akan numfashin ɗan adam da kuma busar da take fita daga bakinsa, musamman ma idan mutum ya hura abu da bakinsa. Suka ce akwai ƙwayoyin cuta na waɗansu bakteriya da suke iya shiga cikin abinci ko su makale a jikin kwano ko moɗa da kake shan ruwa ko kake shan wani abu, ta da idan wani ya zo zai iya cutar da shi. Akwai ta bakteriya da ake ce masa Helicobacter pylori, wanda wannan bakteriya tana zama a cikin cikin mutum kuma tana zama a cikin dabbobi, wanda za ta iya ɗaukar dogon lokaci, kuma tana fita ɗan kaɗan kaɗan a cikin numfashi ko a cikin busa. Daga lokacin da ka zo busa za ta toho ɗan kaɗan sai ta bari a ciki. Kai in tana zaune a cikinka ba dole ta cutar da kai ba, kai kawai kariya ne, tana nan jikinka, amma kana busa wani kuma idan ya shaƙa, kai cikinka ya yi daidai da shi, shi yasa ya zauna, amma shi kuma in ya je cutar da shi zai yi, kuma yana iya kaiwa ga cutar da take iya kawo mutuwa. Saboda haka kaga duk abin da ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai ka kiyaye ni. Kaga shi ba sai ya ce maka akwai cuta, kawai ya ce karka yi, karka yi. Sai ka samu kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, to akwai amfani ne gare mu ba gare shi ba, shi alaihi salatu wassalam. Duk abin da ya ce mu yi kuma akwai amfani gare mu ne ba gare shi ba. Bi abihi wa ummi.